Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke zuwa muku kai tsaye ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda yake mai da hankali musamman kan al'amuran da ya shafi siyasar nan gida Najeriya, nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya, idan kuma wato a lokaci ya bayar. Wanda kuma cikin ikon Allah ya wato muna so ne za mu mai da hankali akan wasu muhimman wato batutuwa ko kuma al'amura da suka shafi wato siyasan ƙasa nan tun daga mataki na tarayya zuwa jiha, wato har zuwa kuma wato ƙananan hukumomi. A yayin da cikin ikon Allah ya muka cikin shirin na wato muka mishi bakuncin wato zakakuran wato 'yan siyasa waɗanda kuma wato ake gwagwarmaya da su, a yayin da muka mishi wato bakuncin wani wato a matashin ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulki wato a mataki na ƙasa. Da wato bakon mu kuma na biyu wato mai fashin baki ne kuma kan al'amuran yau da kullum, wanda ya tattaki tun daga jihar Zamfara wato ya kama wannan shirin namu wato ziyara adidi a wannan lokaci. Sunana Yusuf Shehu Lukoro. Kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan tutukin lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu na da nan ba da jimawa ba. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da sanarwar gaba da cewar yau a cikin shirin namu wato na Siyasar Mu a Yau ya amshi wato bakuncin a wato wasu zakakuran matasa waɗanda wato suke faɗi tashi domin ganin wato an samu ci gaba da haɗin kai da kuma wato haɗin kan al'umman ƙasa a daidai a wato a wannan lokaci. A wato daga nan kusa da ni wato muna tare da wato ɗan gwagwarmayan nan, sannan kuma wato ƙwararre wajen iya wato kiran waya da kuma fashin baki da gabatar da korafi domin guri kaza ce gwamnati gyara ko kuma don a samu ci gaban al'umma. Wannan kuma ba kowa ba ne wato sai Comrade Suleiman Adebayo. A muna Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka da yau.
Na'am, to sannan kuma wato daga wato sannan kuma daga wato can gaba muna tare ne wato da Alhaji wato Kabir Abubakar. A muna maka barka da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Da fatan an iso lafiya.
Masha Allah.
Sannan kuma wato a daidai wannan lokaci wato Alhaji Kabir Abubakar, zan fara da kai a duba da cewar wato a ita wannan gwamnati ta Najeriya wani lokaci wato gwamnatin ku ce, sannan kuma kasancewar kaɗa ko kuma jigo a jam'iyyar APC a wannan lokaci. A kwanan nan ne wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato ya tura ma da majalisa buƙatar cewar ta amince mishi, ta sahale mishi a wato ya ciwo bashi domin wato ya cike wani gibi ne a kamar yadda wato wasiƙan ta kunsa har na fiye da naira wato har fiye da naira wato a triliyan 1. Wannan ciwo bashi wato ya zuwa daidai wani lokaci ne da al'umman ƙasa suke ta ƙara ihu da yako akan wato suna kallon tun da aka ƙirƙiri Najeriya kan ba taɓa samun gwamnatin da ike suke cewa suna amsan wani abu mai suna a wai kebur ba. Anya ko maganin Najeriya nan a gurinka haka take? Wannan bashin kuma wani ƙarin haske za ka mana shi akai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna miƙa godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake ba mu ikon kasancewa a cikin shiri irin wannan domin yin fashin baki da kuma yin hasashe da yin bayani akan al'amuran da ya shafi siyasa, musamman na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Bayan haka muna miƙa godiya ta musamman ga hukumar wannan gidan talabijin na Kaftan Hausa dan dama da suke ba mu don yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kamar yadda kai magana akan abin da ya shafi bashi wanda shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake ƙoƙarin karɓowa, kuma yake neman izinin ita majalisa ta ƙasa ta sahile mishi ko kuma ce ta amince domin karɓo wannan bashi. A ranka daɗe, abin da ya kamata ka fara sani na farko shine ya kamata ka duba ka ga cewa a tarihi shugabannin ƙasashe da suka gabata za ga cewa cin bashi domin a yi complementing din budget, a facilitating din abin da ya shafi budget na ƙasa, wato kasafin kuɗi kenan na kowane shekara, ba sabon abu ba ne a kasancewan irin halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. A shekaru da dama a ƙasar nan za ga cewa ƙasa tana ciwo basussuka domin gudanar da al'amura na wasu policies ɗin da ta kawo don take ganin cewa don ci gaban ƙasa ne da kuma ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Idan ka kalli wannan bashi da shi mai girma shugaban ƙasa yake so ya ciyo, In ka ji bayanai da shi minista na budget da kuma national planning, wato ministan kasafin kuɗi da kuma tsare-tsare na ƙasa, ya yi bayanai akan yanayin abubuwa da ya kamata a ce gwamnati, ya yi bayani akan abubuwan da gwamnati ke so ta yi da waɗannan kuɗaɗe da sauransu. Wato kamar wani ciko ne na wani gurbi, na wani gibi da ake da shi wanda aka rasa za a ake so a ciki idan aka karɓo wannan bashi da ake so a gudanar da wannan ayyuka da shi a ƙasa. Kuma idan ka kalli Najeriya tun daga ƙarni na farko zuwa ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku har zuwa ƙarni na huɗu ɗin nan, daga shekara ta 1999 da Najeriya ta dawo Fourth Republic, wato aka zo karni da aka shiga karni na huɗu kenan a demokuraɗiyyance, za ka ga cewa kusan ma bashin da shi mai girma shugaba Bola Ahmad Tinubu yake cewa kusan ita ce za a iya kallo a ga cewa irin ita ce bashi mai ma'ana, saboda akwai abubuwa waɗanda ake so a gudanar da su, kuma ana ganin irin waɗannan ayyukan a ƙasa. So wannan ba sabon abu ba ne a ƙasar nan, kuma duba da irin yanayi na hali na tattalin arzikin ƙasar nan da ta shiga, wanda wasu gwamnatoci suka jefa gwamnatin a baya, particularly irin kamun ludayi da gwamnatin wa yake da suna shugaba Olusegun Obasanjo yi daga shekara ta 1900 zuwa shekara ta 2007. Idan ka kalli irin kuɗaɗe wanda suka ɓata, irin biliyan 16 na dala na kuɗin wutar lantarki, an neme su an rasa. Lokacin shugaba Umar Musa Yar'adua an kawo kuɗaɗe da dama na biliyoyi da riyal riyal. Ƙasashen Larabawa sun kawo gudunmuwa da ɗauki ma ƙasar nan don ganin cewa an samu mafita akan matsalolin wutar lantarki. Al'amuran na ba su samu samuwa da sauransu ba. Akwai hanyoyi da dama a ƙasar nan wanda gwamnati a wancan lokacin ta ciyo bashi domin a gudanar da irin waɗannan ayyukan. Har yanzu babu yin hanyar, babu wani abu makamancin wannan. Amma daga lokacin da jam'iyyar APC ta kama mulki a ƙasar nan, basussukan da shugaba Muhammadu Buhari ya ciyo a lokacinsa, an ga irin abubuwan da suka faru. In ka duba irin su wannan ayyukan da za ka gani na bashin da aka ciyo ta guraren irin su China da sauransu, ga hanyoyi nan da dama, za ga irin su Sukuk 1, Sukuk 2, Sukuk 3, Sukuk 4, za ga duka waɗannan project ɗin gashi nan ana ta gudanar da su da sauransu. So har yanzu ƙasan tana tafiya ne akan wani tafarki wanda yake na rashin daidaito, kasancewan wani irin haɗari da wani badakala da jam'iyyar PDP ta jefa ƙasar nan a cikin shekara 16. Barnan da aka yi a cikin shekara 16 da rashin ɗora tubali da ba a yi a ƙasan ba a cikin shekara 16, to shine shi shugaban Muhammadu Buhari zuwansa ya ga yaya za a yi a ga an kawo waɗansu irin tsararraka da wasu tsare-tsare da za a ɗora ƙasar akan wannan tafarki da sauransu. Duk da ana samun kafar angulu a gurin shugabannin jam'iyyar PDP da gwamnoninsu da sauransu, rashin samun haɗin kai da kuma yin wasu abubuwa dai wanda ya dace da abubuwa makamantar wannan. So ina so in tabbatar maka da cewa wannan bashi da ake so a ciyo, muna roƙon majalisa da ta amince da wannan bashi. Shi ba cin bashi ba ne matsala. Kana da hanyar da zaka biya bashin? Eh, hakika Najeriya tana da hanyar da za ta biya waɗannan basussuka da yardan Ubangiji. Sannan kuma za a yi abin da ake so a yi da waɗannan kuɗaɗe. Al'umma suna ganin abin da ake so a yi da
wato 'yan ƙasa suna wato zuba zargi da kuma sa ido akan tun ranar da ya cire tallafin mai ya kai ga ana kallon cewar kamar gobe ne ko jibi ne a samu sauƙi. Yanzu 'yan Najeriya sun koma kama wato sun yi tagumi ne, sun koma ga Allah, suna kallon kamar wannan gwamnati a Asiwaju Bola Tinubu ta gaza ta ko ina. Ana ganin ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, ana ganin abin maimakon a ga abu ya setu ko kuma an samu ci gaba, sai ga abin kullum wato a ƙara wato tabarwa riƙe. A 'yan ƙasa suna kallon cewar a tun da ya zo ana ta maganin a ciwo bashi, a ciwo bashi, to suna kallon wannan bashin kamar na ce maka a farko, kamar suna kallon kamar wato dama ne take amsawa, wato hagu hagu kawai take amsawa, ma'ana kamar wasu ne wanda suke tsara hakan, in an zo da shi kawai kamar wato su ne suke amfana. Har yanzu 'yan ƙasa suna kallon cewar anya Tinubu ko zai iya?
To, da dama mutane suna kallo akan cewa watakila ma idan ya hau wannan mulkin ba zai kai tsawon shekara guda ba, ba zai kai tsawon wata ɗaya ba, ba zai kai wata 2 ba. A tafi a tafi dai kana ganin yadda ake ta turawa, gashi yau har an kai shekara ɗaya da wani abu. Shi batun zaka iya ko ba zaka iya ba wani hikima ne na Ubangiji da kuma baiwa wacce Allah yake mutum na shugabanci. Kuma daidai gargado yana mummurɗawa, duk da ƙasar tana cikin wani irin mummunan hali, musamman a fannin tattalin arzikin ƙasa. Abin da ka so in tabbatar maka da shi shine, a hakika in dai a matsayinka da ɗan Najeriya ne, a kowane jam'iyya kake, a kowane ɓangare kake, ko ma'aikacin gwamnati ko kai ma'aikacin ɓangaren ɗan kasuwa ne, ko ɗan siyasa, Kowane al'amura kake gudanarwa a ƙasar Najeriya, kasancewa lallai hakika ƙasar ta shiga cikin wani hali, kasancewan tsadar rayuwa da ake ciki da abubuwa makamantar wannan. Wannan abin is certain. Amma wani abin da nake so mafi yawancin al'umma su gane shine wannan abin is a global abu, abu ne da ya shafi duniya gabaki ɗaya.
Duka gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ne abin da ya shafi tattalin arzikin duniya. Idan kana da ɗan uwa wanda yake rayuwa a Jaziratul Arab a yanzu, kana iya magana da shi ka ce mai a shekarun baya nawa suke siyan ruwan roba idan za a shata. In kana da ɗan uwa wanda yake rayuwa a yankin Europe, ka tambaye shi da musamman America, Ingila, inda dai mutanen suka fi zuwa da abubuwa makamantar wannan, nawa suke siyan ruwa na roba a sha, za a gaya maka akan cewa bambancin farashin na da da zuwa yanzu, wannan wani irin lamari ne da aka samu bambanci akan waɗannan sakamakon matsaloli da aka samu na tattalin arzikin duniya ga baki ɗaya. So Najeriya ita ma a cikin duniyar nan take, kuma dukkanin irin waɗannan al'amura akwai lapses, kamar yadda na faɗa maka a baya, wanda aka ɗora tubali da aka ɗora ƙasan akai. Ban ce maka jam'iyyar APC da take mulki a ƙasar nan na tsawon shekara 8 da mai girma shugaba Buhari ya yi da kuma ɗan shekara 1 ɗin, kaga shekara 9 kenan da jam'iyyar ta karɓi mulki, ban ce maka babu wasu abubuwa na kurakurai wanda jam'iyyar ta yi ko kuma wanda aka yi a cikin shugabanci ba. Akwai abubuwa na kurakurai wanda mu kanmu 'ya'yan jam'iyyar muna kokawa kuma muna nuna ma gwamnati, muna mata izina akan cewa Muna a ai maganar ji a jika.
Kuma kuna ji a jika? Kuna wai ji a jika.
Duk wanda ka sani inda a ƙasar nan yake yana jin wannan a jika, saboda dole sai ka hau mota, dole sai ka ci abinci, wanda bai da mahalli nashi sai ya zauna a gidan haya, sai ka biya kuɗin makarantar yara. Su wannan abin ya shafi kowa ne daga cikin al'umma. Waɗanda muke ganin cewa kawai abin tana zuwa da sauƙi a gurinsu shine mutanen da muke ganin cewa kamar mutane ne da suke riƙe da madafan iko, irin 'yan majalisu da abubuwa makamantar wannan. Probably watakila waɗanda za su iya zamantowa ko da akwai raɗaɗi da wani sauyi na hanyar samu nasu, in ma za ta ragu to zai zamanto ya ɗan ragu ne kaɗan a wannan. Wannan abu babu haufi akan ta akan cewa akwai tsadar rayuwa, akwai abubuwa makamantar, akwai matsaloli da abubuwa makamantar wannan. Amma mu kuma mun yi amanna, mun gamsu da cewa tsarin da shi mai girma shugaban ƙasa yake so ya ɗora wannan ƙasar a kanta, da ganin cewa musamman na dogaro da kai, na ganin cewa lallai batun maganin cewa wai har sai an je an batun maganin subsidy, sai an saka me da suna maganin tallafin mai da abubuwa makamantar wannan. Duk da a tambayar da kai kana kayi magana, ka ba da reference akan cewa lokacin da ƙasar aka cire wannan, mai girma shugaban kasa ya cire wannan tallafin mai, daga wannan lokaci zuwa yanzu ana cike da ɗari. Hakika ana cike da ɗari sosai a cikin wannan yanayi. Mu a tunaninmu da ganinmu a matsayinmu na 'yan jam'iyya, muna ganin a wannan lokacin da ya cire wannan tallafin mai, ba a lokacin ne ya kamata ya cire wannan tallafin man ba, ko kuma tsarin da ya kamata a yi na cire wannan tallafin man ba irin tsarin da ya bi ne.
Ok, kun yadda kuma ya yi kuskure.
Mun yadda akwai, ai na gaya maka akan cewa ai mutum ne dan adam, ajizi ne wannan, babu wanda baya kuskure akan al'amuran mulki. Kuma ka yadda kayi kuskure shi kanshi wani al'amari ne. Mu in kowa bai yadda ba, ni a matsayina na dan jam'iyyar APC na sha faɗa a kafafe na yada labarai da dama, in ɗaya daga cikin hanyoyi da za a bi a tallafa ma 'yan ƙasa shine batun maganar cire tallafin mai. A cire tallafin mai, amma a kawo wani tsari sahihi wanda za a kawo wanda zai zama cewa an ɗora 'yan ƙasa akan ta akan wannan tsari da sauransu. So amma irin tsare-tsaren da mai girma shugaban ƙasa ya kawo, ya kawo ta ne da manufa na kirki. Misali, ai al'ummomi gabaki ɗaya na ƙasar nan suna cikin jihohi ne. So idan ko al'umma gabaki ɗaya suna cikin jihohi ne, suna a ƙananan hukumomi ne, suna a gundumomi ne na kowane jiha, na kowane yanki a cikin ƙasar nan, tun da aka fara tsarin mulkin demokuraɗiyya a ƙasar nan, babu lokaci da gwamna yake ɗiban kuɗaɗe, kasafin kuɗaɗe na kowane wata ake tura musu kuɗaɗe a cikin ƙarƙashin wannan tsari na cire fuel subsidy, irin wannan tsarin da ake, irin kuɗaɗen da ake samu a wannan shugabanci na mai girma shugaba Bola Ahmed Matsalar kenan, gwamnonin ba su aiki da wannan kuɗaɗen.
Amma gwamnonin suna aiki da wannan kuɗin?
Kuma yana da kyau ka gane akan cewa sashe na 116 na sashe na 162 na kundin tsarin mulki na Najeriya ta yi magana akan yadda za a gudanar da tafiyar da al'amuran abin da ya shafi kuɗaɗe. Duk abin da aka ce wannan kaso ne na jiha, kaso ne na jiha. Abin da aka ce kaso ne na karamar hukuma, kaso ne na karamar hukuma. Abin da aka ce kaso ne na federal, kaso ne na federal. So idan wannan kuɗaɗe da aka samu aka tura su jihohi, al'umman nan kuma suna a jihohi ne, so ya kamata a ce su waɗannan gwamnonin suna amfani da waɗannan kuɗaɗe don ganin cewa sun taimaka ma al'ummar da ke cikin wannan jihohi an samu sauƙi da raɗaɗin rayuwa. Sai ya zamanto gwamnonin ba abin da suka saka a gaba ba kenan, illa 'yan ƙalilan daga cikin waɗannan gwamnoni.
Na'am, Kwamar, to ka ji jawaban wato Muhammad Kabir Abubakar, ya nuna cewar lallai wannan gwamnati nasu na jami'ar APC ta Asiwaju Bola Tinubu ta zo da kyakkyawan manufa, 'yan Najeriya kuma suna nan suna mata uzuri kuma da kyakkyawan fata.
A ka fito daga jihar Zamfara, wato yankin da ake kallon cewar wato 'yan ta'adda sun yi sansanoni, ana kallon cewar yau a ba ma wai ka zamanto mazaunin wannan yanki ba, hanya ma ta biyo da kai wato kana ɗaɗɗa sai abin da Allah ya yi. Kana tare da shi?
To, assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, da fatan mun a cikin ƙoshin lafiya. Kuma farko zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, sai kun hankuri domin wannan kalma tana da nauyi. Duk lokacin da ka ji an kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba lalle abu ne mai faranta rai ba. Saboda kamar yadda shi abokina ya magana akan wannan ciwo bashi, wato da ita gwamnatin tarayya take yi ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan abu ne mai matuƙar haɗari. Saboda haɗarinsa shine tun kafin zuwan Ai gibin ciki ne muke, kuma wannan gibin, bari in ga maka gaskiya, wallahi duk wanda a ƙasar nan ya san wannan ciwon bashin da za a yi, wallahi ba gibin talaka ba ne za a gyara, sai dai a ƙara galbace mai gibi.
Gibi fa a ciki.
Wallahi tallahi, saboda abin da zai baka mamaki da ban tsoro, tun lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ƙasar nan, duk lokacin da za a yi kasafin kuɗi, kasafin kuɗin da za a yi a wannan shekara to bai kai na waccan shekara da aka fito ba. Haka wahalar da za ka sha a ƙasar ita ma ruɓanya ta ake yi. Duk wani talakan ƙasar nan ya tabbatar da wannan magana da ake da ni muke yi, wallahi gaskiya ce. Tun daga lokacin tsohon shugaban ƙasa, duk lokacin da za a yi kasafin kuɗi, wato ya na shekarar baya, to talaka ya shirya shiga masifa da bala'i da tashin hankali wanda yake ciki. Saboda kamar yadda shi babban bako abokina yake magana cewa ita wannan gwamnati tana ganin wato dukkan bashin da za ta yi tana kashe shi ne a ƙasar nan, kuma ayyukan da take yi a cikin ƙasa. Wannan gaskiya ni ina ƙalubalantar gwamnatin Najeriya, musamman da take magana tana yi ne domin inganta rayuwar talaka a ƙasar nan. Saboda bai yiwuwa a ce duk lokacin da an kai kasafin kuɗi, kai a matsayinka na talaka, kai kuma a wannan lokacin za a ƙara increasing na wahalar da kake sha a cikin ƙasa, kuma a ce wai gwamnati tana abin da ya kamata. Wannan gaskiya akwai gyara, akwai duba.
To amma duba da cewar zaka ga shi wato da ya tura ma majalisa wannan a takarda na neman wato ta sa hali mai ya je ci wannan bashi, a musamman a daidai wannan lokacin da misali yankin arewa ko maso gabas ko maso yamma na fama da abin da ya shafi wato matsala na harkan tsaro, wanda ana kallon cewar kwanan an samu bullan wato wata ƙungiya ta yin ta'adda, wanda ana kallon cewar masana sun yi bayani in ba tashi da gaske wato an magance ta ba, to kamar irin wato yan Boko Haram ne da suka zuwa ba kamar wasa, sai da ya zo ya dagula komai a ƙasa, hatta ƙasashen da suka iyaka da Najeriya su ma wannan abu wato sai da ya zo wato abin nan. Baka ganin cewar ko iyaka wannan harkan wato rashin tsaron nan ya wato ba zai rasa nasaba da wannan abun domin ganin cewa a yi maza maza a samu wannan bashin saboda a magance wannan matsalolin ba?
To ai na buga maka misali da tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, na ce maka ba a yi gwamnatin da take cin bashi irin ta Muhammadu Buhari ba, amma kana ganin a yadda harkar tsaron ta zama. Tun lokacin da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yake akan kujerar mulkin shugabancin ƙasar nan, talakan ƙasar nan yana cikin tashin hankali. Mu muke ba da labari, mu muka hito daga arewacin Najeriya, kuma lungu da sako duk inda aka kashe kashen nan muna zuwa mu yi ta'aziyya, wani bi mu dawo da gudu, wani bi a kashe wasu waɗanda suka tafi, kuma ana ciwo bashin. Sa'ilin nan babu ranar da za a ce maka 'yan ta'addan nan ba su hito sun kai kashe al'umma ba, sun ka sace al'umma, sun ka sace dukiyoyinsu ba, kuma ana na a cikin ƙasa ana ciwo bashi. Wato wasu abin da zai baka mamaki, wato lakuwa a ƙasar nan, duk bashin da za a ciwa ana ciwa a ƙasar nan, wallahi ba talaka aka aiki da shi ba. In dai ana yi ma talaka aiki a ƙasar nan da bashin da aka ciwa, wallahi ya yi ƙarfin a sace shi, ya yi ƙarfin a ciwo bashi, a sa wannan bashi a cikin kuɗin da za a tsare ma lafiya, a tsare maka dukiya, a tsare maka mutuncinka a cikin ƙasa. Sannan a ce jiran ɗaya aka yi, ɗan ta'adda ba ko har sallama zai yi ma saboda rinin wayo, har sallama zai yi maka ya ɗauke ka daga cikin gidanka, iyalinka sai wanda yake so ya kwanta da ita. A Najeriya a lokacin da aka ciwo mana bashi, ana bugun gaba ana ciwo mana bashi domin a inganta rayuwarmu, amma mu talaka muna ganin ana lalata rayuwarmu, rayuwarmu ko a yau cikin masifa da bala'i ciki take.
Ba wanda zai gaya maka cewa yana faɗa domin ka, amma in ya biyo bayan ka shi zai bugun ka. Wai yana kare maka faɗa, amma idan ya biyo bayan ka kuma sai ka ji ya nushe ka. Bayan da aka amince da wannan mutumi. Don haka wannan bashi da aka ciyo mana, ka yi magana akan 'yan majalisunmu. 'Yan majalisunmu wallahi ba su yi domin talaka. Wallahi 'yan majalisunmu ba sa yi domin talaka. Ban yi masu jam'i ba, akwai wa'anda suke mutunta talaka, wa'anda wallahi sai dai an yi ƙarfin su ba wanda za su yi, amma mu mun san irin su. Amma dan majalisar da za a zaɓe, talaka ya je ya jefa maka ƙuri'a, ƙarshen soyayya lakoro a ƙasar nan, ƙarshen soyayya da kai da ɗan siyasa ka jefa mashi ƙuri'arka domin ni tana iya masa shiga sanadiyar shiga aljanna. Duk mutumin da ya ka iya maka wato kyauta da abu da za ta iya kai ka aljanna, in kai abin da ya kamata a ce ba wannan bawan Allah shi za ka bari ya kwana cikin ruwan sama, shi za ka bari 'ya'yansa na cin 'yan ta'adda sun sace, shi za ka bari a yi raping ɗin matarsa ko mahaifiyarsa. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah a ƙasar nan.
Honorable, idan na dawo gare ka, kaji wato jawaban wato Kwamar Suleiman Magaji Adebayo, wato ɗaga wato jihar Zamfara. Idan muka koma baya, duba da irin manufofi na ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Tinubu da yake wato faɗi tashi ba yau ba gobe ba, shin ka gamsu da irin matakan da yake ɗauka akan abin da ya shafi harkan tsaro, musamman yankin nan da 'yan ta'adda wato suka yi katutu, wato daga wato yankin arewa maso yamma, musamman jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, har da wato Kebbi ita ma da yawa da kuma Niger? Ka gamsu da irin wato matakan da yake ɗauka baya ga wato fitowar ita wannan ƙungiya ta Lakura ne ko Lukurawa ne?
Alhamdulillah. A dangane da ƙungiyar Lakurawa, na gamsu da matakan da aka ɗauka 100%, saboda ban taɓa ganin lokacin da aka samu kyakkyawan haɗin kai, gwamnati ta miƙe tsaye. Allah ya saka ma gwamnan jihar Kebbi da alkhairi. Gwamnan jihar Kebbi ya yi ƙoƙari matuƙa, ya haɗu da sarakuna da manyan mutane da duk wanda ya sani yana da ruwa da tsaki a gwamnati a jihar Kebbi, da haɗin gwiwar ma'aikatan tsaro na ƙasa, sannan kuma da ofishin shi shugaban hafsoshin sojojin Najeriya gaba ɗaya. An haɗu an ji an yi ma waɗannan 'yan Lakurawa ɗinnan lugudan wuta. Wani abu da nake so mu gane a matsayinmu na 'yan arewa akan abin da ya shafi matsalar tsaro a Najeriya shine, yana da kyau ka gane matsalar arewa na 'yan arewa ne. Kamar inda mata suke cewa wai matsalar 'ya mace na 'ya mace ne, to haka matsalar 'yan arewa, to ita gwamnatin siyasa na demokuraɗiyya, musamman irin tamu ta Afirka, a Afirka ma musamman irin tamu ta Najeriya, abin da ke so ka gane, Malam Lakora, shine idan ka gangaro ka zo ka ga yadda muke tsari, dama ita ƙasar haɗaɗɗiya ce, kamar goro ne wanda take kwal biyu wanda aka haɗa ta take rayuwa a ɓangare ɗaya. A lokacin da ɗan kudu yake mulki, duk da ɗan kudu yake mulki a ƙasar nan, zaka ga cewa yana zuwa ne da manufofi dan ganin ya za a iya kawo ci gaban al'ummarsa na wannan 'yan yankin 'yan kudu. To menene dalilin da zai sa shi dan arewa idan ya samu mulki ba zai kawo al'amura da za su kawo ci gaban al'umman arewa ba? Kaga wannan nuna cewa kenan cikin abu guda biyu akwai abu ɗaya da ke faruwa: ko dai talakawa na arewacin Najeriya sun zama sakararru, suna kuma zaɓen sakararrun, suna zaɓen sakararrun shugabanni da suke wakiltarsu a gwamnati, ko kuma a'a, suna zaɓen mutane ne idan sun tafi wancan gurin da nufin da kyakkyawan zato da kyakkyawan manufa akan cewa sun zaɓi al'umma mutanen kirki da su wakilta su a gwamnati. Idan sun je su kuma waɗannan wakilan sai zamanto rubabbu bayan sun zaɓe su. Cikin biyu dole za ka samu guda ɗaya. Babu yadda za a yi jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan gabaki ɗaya, idan ka duba irin jihar Lagos, Ondo, Ekiti, Osun, Oyo, Ogun, waɗannan jihohin gabaki ɗaya za ka samu a gaba ɗayansu suna networking. Akwai economic network da ke existing wanda yake wanzuwa a tsakanin waɗannan jihohi gabaki ɗaya, ta hanyar jirgin ƙasa, ta hanyar masana'antu. Mutumin da yake ɗan jihar Ogun ne ko ɗan jihar Ondo zai iya zuwa ya zamanto wani abu a siyasar da ke jihar Lagos. Mun gani da dama. To a arewacin Najeriya har a yanzu shugabanninmu na 'yan arewa ba su gane cewa gina al'ummarsu, siyama yankinsu mutunci da martaba shine abin da ya kamata su fara yi ba.
Ba wai siya wa kansu da 'ya'yansu martaba ba. Abin da ke faruwa kenan a yankinmu na arewacin Najeriya. Idan ka kalli wannan abin, ka kalli 'yan siyasan kudu, za ga cewa ɗan siyasa ne wanda yake siyasa da manufa, ɗan siyasa ne wanda yake da ajanda, yana zuwa da ajandar shi a aljihu, yana shiga ofis zai warware ta, fara gudanar da ita. Kai ma fa ka samu wannan mulkin a matsayinka da ɗan arewa, me dalilin da zai sa kai ba za ka zo da ajandan da za ka taimaki al'ummar ka ba?
Amma ba ganin mu kamar arewa mun fifita siyasar ubangida kan sa dole wato
A kudu ma akwai siyasar ubangida da dama. In ka tafi jihohi da ke kudu gabaki ɗaya, a yau jihar Rivers ba rikici yake akwai tsakanin ubangida da ɗan gida ba? Tsakanin ministan babban birnin tarayya na yanzu na Wike da shi gwamnan jihar na yanzu Fubara, ai ɗan gida ne da ubangida, haka ne? So irin waɗannan abubuwan ai akwai su tsakanin shi mai girma shugaban ƙasa na yanzu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, ai ubangida ne da ɗan gida. Duk irin waɗannan abubuwan suna samuwa a irin waɗannan al'amura da shauransu. So me ma ke kawo wannan fitina da rikici? Idan har misali yanzu ka ɗauki fitintunu da rikici da ke faruwa a arewacin Najeriya, sai ga cewa al'ummar mu da shugabanninmu gaba ɗaya, kowane jiha, in ka tafi Sokoto akwai rikicin siyasa tsakanin gwamna da ko tsohon gwamna, ko kuma tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare na rikicin siyasa, ko kuma tsakanin masarautar jiha da kuma ita gwamnatin jiha. Idan ka tafi jihar Zamfara, rikakkiyar rigima ce da ke akwai tsakanin shi tsohon gwamna. Ka duba wani baiwa fa da Allah ya yi mana a arewacin Najeriya a cikin wannan gwamnatin. Ban cika kallon baiwa mai girma shugaban kasa ko kuma shugaban kasan da ya zo daga ɓangaren kudu laifi akan abin da ya shafi matsalar tsaro ba. Ba abin da ya sa nake ga maka wannan magana shine mun samu damammaki wanda al'ummar mu su suke da jan biro, al'ummar mu su suke da ruwa da tsaki, al'ummar mu su ya kamata su dama su magance wannan matsalar tsaro da ke wannan yankin. Misali, a jihar Zamfara a yau, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya gabaki ɗaya daga jihar Zamfara ya fito, kuma tsohon gwamna ne a jihar Zamfara. Menene dalilin da zai sa idan har manufarsu ci gaban al'umma ne, idan har manufarsu taimakon al'umma, talakawa su ne a gabansu, me dalilin da yasa ba za a jingina wani rikici na siyasa a jira sai bayan shekara 4 ta zagayo?
To amma ba ganin tun a farko an ta samu wato yayan jihar wato suna fitowa har nan birnin tarayya wasu sun yi zanga-zanga, akwai zarge-zarge na cin hanci da rashawa, wasu ma suna ganin kan bai cancanta ba.
To idan akwai zargi na cin hanci da rashawa, in akwai zargi na cin hanci da rashawa da wani abu makamancin wannan, ai akwai kafofi da ake bi a magance irin wannan tsarakan da shauransu. Yanzu misali a jihar Kano,
ana kallon kamar shi Tinubu sai ya toshe kunne ki sauraron jama'a.
To ai akwai kafa, duk abin da zaka bi idan baka bi wannan kafar ba, in ba ka zo ka ta an establishing wani fact wanda yake gashi wannan abu ne wanda yake shaida ne genuine, wanda hukuma ce ta tabbatar da wannan shaidar ba, duk abin da za a zo a yi ya zama to allegation. Shi kuma allegation baya zama hujja har sai an tabbatar da wannan abu ya zama hujja. So matsalar tsaron arewacin Najeriya da halin da hali na talauci da al'umman arewacin Najeriya suke ciki, wallahi mafitar ta suna hannunsu. Na sha faɗa a dukkanin zauren da na tsinci kaina nake magana akan matsaloli na waye ne mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka? Dan wani yanki ne? Dan arewacin Najeriya ne. Muna da mutane irin su Abdulsamad, muna da mutane irin su Alhassan Dogo Ɗan Tata, muna duk wani masu kuɗi irin su Ɗahiru Mangal. Ka kirawo, in ka tafi yankin arewa maso gabashi akwai mutane irin su Indimi. Mutane ne waɗanda muke da su, ba billionaires ba ne, trillionaires ne a ƙasar nan. Ranka daɗe, kana jiran wani ne ya zo ya magance maka matsaloli? Ka je ka duba inda masu arziki na yankin kudanci suke taimakawa al'ummarsu. Ka je ka taimaka ma, ka je ka duba inda masu arziki na yankin kudanci da yankin Ibo da yankin kudu maso kudu da yankin kudu maso yamma suke taimakawa al'ummarsu kan abubuwan da shafi ɓangaren ilimi da sauransu. Lokacin da aka samu matsala na abin da ya shafi a faffasa bututun mai da aka dinga yi a lokacin dab da lokacin da mai girma shugaba Olusegun Obasanjo zai bar gadon mulki, da lokacin da shi shugaba Umar Musa Yar'adua zai karɓi wannan. Da shugaba Umar Musa Yar'adua ya zo, menene abu na farko da ya fara yi? Aka kirkiro da ma'aikata na Niger Delta Development Commission. Sannan bayan an kirkiro da wannan, aka kawo wannan amnesty program din. Wannan a ƙarshen wannan amnesty program din, Afuwa, wani tsari na yin afuwa ga mutane waɗanda suka ɗauki makami akan ƙasa.
Afuwa.
Yau yankin Niger Delta ba samu zaman lafiya ba. To mu a yankinmu na arewaci, ni ba na zargin kowa, ina zargin manyanmu.
Akan wannan lamari, saboda su ya kamata su shiga gaba, su ya kamata su zamanto su ne jagorori, su ne ido waɗanda in ma za a zo a zauna ne da gwamnati a gaya mata ya kamata wannan abu ya isa, ya zamanto cewa wannan abu ya isa. Adil Koro, kwanan nan fa, tsakanin shekaran jiya da jiya, mai girma shugaban sojojin Najeriya, General Christopher Musa, ya fito yake faɗa a kafafen yada labarai cewa akwai wasu manyan mutane a ƙasar nan, influential political figures, manyan mutane ne waɗanda suke da ƙoƙarin kawo zagon ƙasa akan abin da shafi harkar tsaro a ƙasar nan. Dan ka daɗe, a ƙasar nan fa mu muke da manyan janarori na sojoji. A misali yanzu idan ka ɗauka ka ce zargi ne, ai shi General Christopher Musa ba fa wani mutum ne fa ordinary mutum kamar ni kamar kai ba. Ka tana fa general ne fa na soja, kuma akan kujera yake. Dukkanin bayani da zai yi, kaga yana bayani ne da hujja. Soja ɗin nan fa, a gidan soja ɗin nan fa, su suke da ɓangare guda wanda take tattara masa bayanai na sirri, inda ake cewa defense intelligence. So ka ce wai wannan magana zargi ne, a'a, ba zargi ba ne. Sai dai ka ce akwai wasu mutane ne waɗanda shafaffu da mai ne, watakila babu mamaki taɓa su za a ga cewa kamar an ci mutuncin wasu, ko kuma a ga cewa kamar gwamnatin tana witch hunting din wasu, ana so a yi abin da za a bata ma wasu, ko kuma wani abu makamancin wannan. Amma ina so in gaya maka akan cewa idan ana so a magance matsalar tsaro a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya inda muke, wallahi da shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu waɗannan da malamanmu, waɗannan ɓangarori guda huɗu, idan suka zo suka zauna suka ce suna son wannan abin ya ƙare, wallahi ƙarewa za ta yi. Mafi yawancin sojojin nan namu fa na arewacin Najeriya, za ga cewa fa janarori ne na soja. Sarkin Mina Major General ne ya ritaya. Mai girma sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi, Brigadier General ne a soja. Haka mafi yawancin gidajen sarautar nan idan ka bi, daga ga tsohon ritaya custom, kaga tsohon immigration, kaga tsohon general ɗin soja. Sarkin Gwandu na yanzu Major General ne a soja. Waɗannan fa su ne fa yankunan fa da ake ci musu tuwo a hannu, ake wulaƙanta su, wasu yara 'yan Fulani suke ɗaukan bindiga a kawunansu. Kuma sarakunan da ke sarauta a wannan yankin sarakuna ne waɗanda gogaggu ne, sun san riƙe bindiga da abubuwa makamantar wannan.
Amma ba ka ganin duk lokacin da aka ce an kafa gwamnati, ta kan zo da irin nata tsare-tsare da nata manufofin, kamar wasu na kallon cewar a wato shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kasancewar ba ya fito daga arewa ba ne, shi sa wato ya kai da kai irin wato jinin da ake zubarwa a yankin arewa.
Idan ka zo maganan contact Na'am.
Ba ganin cewar shi ma yana da lashin laifin da ya taka rawa kai, maimakon yi ƙoƙarin cewar wato dukkanin abin da zai yiwu, wato ya yi ƙoƙari domin ganin cewar ya yi ƙwallon din attention din shi zuwa don yankunan da wannan abubuwa suke faruwa?
Idan dai kana magana akan haka ne, su waɗannan al'ummar da muke magana akan su, da sarakunan da malaman da 'yan siyasan ko waɗannan mutane da na kira maka su gabaki ɗaya, ba sa zuwa neman alfarma a fadar shugaban ƙasan? Ba sa zuwa Abuja ko da kamfanoninsu ko kuma da wata bukatu tasu ko ta iyalansu ko na wani nasu? Ai suna yi duka, mun san wannan. To tun da har za su iya zuwa su nemi alfarma akan abin da ya shafi kan kansu, akan bukatunsu, menene dalilin da zai sa ba za su zo su iya samun haɗin kai su nemi bukatu akan abin da zai kawo ƙarshen wannan matsala a arewacin Najeriya ba? Wannan matsalar nake so in ga maka shine, kar ka ɗauka akan cewa wai dan shugaba Bola Ahmed Tinubu yana shugaban ƙasar Najeriya a yau shi sa abin ta kice ta cinyewa. Lokacin da mai girma shugaba Muhammadu Buhari ke kan kujerar mulkin, wani haɗin kai suka bayar, wani ƙoƙari suka yi, wani yunkuri suka yi, wani gudunmawa suka bayar waɗannan ɓangarori guda huɗu nake gaya maka dan ganin cewa wannan matsalar ta tsaro ta ƙare a wannan yankin? So waɗannan su ne abubuwan abin lura. So matsalar mu, maganin matsalar tamu tana tattare da mu. Muna da mutane isassu a arewacin Najeriya, shafaffu da mai.
Dukkanin mutane ɗin kan lissafo a ciki, waye ya tsira daga wannan harin?
Akwai da dama inda abin yana shafan su kai tsaye, da irin wannan abubuwan ba za ka taɓa jin an yi
Kwanan na aka kashe sarkin Gobir, kuma irin ta wannan
Kwanan nan aka kashe sarkin Gobir. So da bayan da aka kashe sarkin Gobir ɗin, me ya kamata sarakunan na arewa su yi? Kai ne ake jifa take wucewa ta saman kanka, sai ya zo dan fara ketan kanka tana wucewa. Me abin yi kamata ka yi akan wannan?
Yanzu dai mai kalla fahimce ka, Tinubu bai da laifi, wato manyan arewa su suke.
Manyan arewa su suke. Muna fada janarorin soja fa, Janar Ibrahim da masu baban gida, Allah ya ji kanshi, ba dan ya rasu ba, Allah ya saka mai da alkai, yana daga cikin shugabanni wanda suka ba arewa ɗin nan gudunmawa. Muna da Janar Abdulsalami Abubakar, akwai kuma yayansu gaba ɗaya a gidan soja, Janar Yakubu Gowon.
Waɗannan fa mutanen fa duka sun hau kujera na shugabancin mulkin ƙasar nan gabaki ɗaya. Ka dawo irin major general, major general, major general, dukkanin jihohin arewa gabaki ɗaya babu jihar da zaka tafi zaka samu major general da brigadier generali a gidan soja bila adadin ba. Tsohon shugaban hafsan sojoji na Najeriya wanda ya sauka kafin a baiwa General Lagbaja wanda ya rasu, ka tana fa General Yahaya ɗan Sokoto ne. Ranka daɗe, kai ne akwai yaƙi a cikin gidanka, akwai matsaloli a cikin gidanka, aka ce ga maciji a cikin gidanka, wannan macijin ya addabe ka. Aka ce to yanzu a za ka kashe maciji? Sai aka ce maka ga maganin kashe macijin nan an baka, an baka chemical, an baka wuka, an baka adda, an baka sanda, an baka abin da za ka je kashe wannan maganin, ka kashe wannan maganin, matsalar wannan maganin a cikin abin a cikin gidanka. Sai ka kasa kashewa ko kuma ka ƙi yadda ka kashe wannan matsalar. Wata mafita ce kake so ka nema maka kanka? Kuma kana jiran wani ne daga waje ya zo ya kashe maka wannan maciji. Hakkin magance tsaro na ƙasar nan, hakika kamar da doka ta ce, shugaban ƙasa shine commander in chief of the armed forces, amma kuma yana delegating din responsibility, wato haki na yin wannan abin yana bayar da ita ga dukkanin al'umma wanda ya kamata su taimaka mashi gurin gudanar da wannan abubuwa. To da ƙaramin minista da babban minista gabaki ɗayansu na tsaro na ƙasar nan gabaki ɗayansu daga wannan yankin da wannan abin ya addaba, daga nan aka ɗauko wannan. Mai bawa ma shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaron ƙasar gabaki ɗaya daga yankin arewacin nan ya zo. Wannan ana so a magance wannan, ina ganin wannan ba abu ne mai sauƙi kawai wanda ya magance shi.
Idan na zo gare ka, ka fito daga yankin wato arewa a maso yamma, ka fito daga a jihar Zamfara. Kana kallon ka aminta ko kuma ka gamsu da kamun ludin ita wannan gwamnati na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na wajen yunkuri da kuma fafutukan ganin cewar a wato ɗaura ɗamaran ta yi domin ganin wato a ta magance wannan matsala wato na harkan tsaro? Ka ji a wato jawaban a honorable akan ya ɗaura laifin cewar ai wannan matsalan tsaro ba laifin shugaban ƙasa Bola Tinubu ne, a laifin tana ga shugabannin arewa domin su ne kawai suka riƙe hannunsu.
Ha, shi ai ya faɗi ra'ayinsa ne.
Na'am.
Saboda wanda zai sa mun ce ya faɗi ra'ayinsa ne, a baya ya yi magana akan yadda ya yaba ma Christopher Musa akan cewa wai akwai wasu wa'anda suke zagon ƙasa da harkar samar da zaman lafiya. To amma ni da koro abin da yake bani mamaki, a ce kamar Janar Christopher Musa ya san irin wa'annan mutanen, amma ana barin su suna yi ma harkar tsaro wato zagon ƙasa. Kaga wannan ya nuna cewa ba su aikinsu, domin idan wata ƙasa ce da ta ci gaba, wallahi ya zo wannan bayanin, wallahi tuna zai aji aikinsa, saboda domin aikin domin ya kama da hukunta waɗanda
To amma ba ganin sanin makama ke sa ya fito ke gama
Ai sanin makamin aiki kawai ai aiki. Wane ne yanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar nan? Wane ne wanda ya zama shugaba mai wani matsayi wanda ba kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tabbatar da shi ba? Ina tambaya a ƙasar nan, a gaya mani shi. To don haka tun da sun yarda da dokokin ƙasar nan, sun dokar ƙasar nan ta ba da dama ga duk wanda ya ma ƙasar nan, ya kawo ma ƙasar nan tarnaƙi da zaman lafiya, wallahi ko daga wani yanki ya fito, doka ta ce a hukunta shi. To don haka ba dalili in ba na a ɓata ma talaka rayuwa ba, na a nuna mai ba kowa yake ba, baya da gata, daga Allah shi kaɗai ne gata ne. Bai kamata ana gama talaka irin wannan magana ba. Ba a bari ya zauna lafiya ba, kuma ba a daina mai cusa mai bakin ciki. Ba bakin ciki irin ga mai tozarta ka, a ce an san mai tozarta ka kuma a bari ya ci gaba da tozarta ka. Wannan wace irin ƙasa ce? Dole ne a ce a ƙasa mai inganci irin Najeriya, wadda a Afirka ana ji da ita, wallahi wani ɗan ta'adda ko kuma wani wanda bai kishin ƙasar nan ya zo ya ce zai dagula ƙasar nan, domin in ƙasar ta wurgije shi yana da inda zaya, kuma a ce jami'an tsaro masu zaman kansu, masu inci, wanda doka ta amince su hukunta shi, a ce ba a hukuntawa, wai sai dai a fito a gidan talabijin da jaridu ana wai an san masu kaza, an san masu kaza. Me amfanin su? Menene yasa kundin tsarin mulki ya ce a ba su jagorancin samar da zaman lafiya a ƙasar nan?
Amma ba Ko wani salo ne aka zo da shi na a tona
domin a kama a hukunta. Ai bari ka ji na koro.
An aya ita ma ta ji tsoro.
Ai na koro, babu wani abu da za a wa aya irin a kama ta a murza. Duk wani magana da za a yi akan aya, wallahi in ba kama ta an kai ba an ka hukunta ta, wallahi wata aya ba za ta gane cewa akwai hukunci a ƙasa ba. Don ka hito ka ga wannan, to shi ne kenan an ja mai kunne ne ya bari koko? Wallahi ba jan kunnen da za ka yi ma ɗan Najeriya in yana yin ba daidai ba irin ka nuna mai kana da doka ka hukunta shi, domin dokar ƙasa kai tabba dama ka hukunta shi, domin talakan da ake mulki ya san kai mutumin kirki ne, Kai mai kishin ƙasa ne, kai mai kare rayuwar al'umma ne, ba ka zo kana irin wannan maganganun da bai kamata a ci jami'i wanda al'umma suke ganin darajar shi ba, makin ya zo ya hukunta mutunan da ya ga yana yin ba daidai ba. Wallahi shi yasa nake ga maka ƙasar nan a dai haraka, amma talaka ya tsaya ya roki Allah, ya bi Allah, shine kawai gatansa.
yanzu yanzu Kuma da za ka yi ido bi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, me za ka gaya mashi akan hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsaloli?
Wallahi hanyoyin da zan ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara in zan yi ido biyu da shi, na ɗaya zan gaya masa, gwamnatin ka gwamnati ce wadda talaka ya yarda da ita. Farkon da kahin ka zo, wallahi talaka ya aminta da za ka yi mai adalci kuma za ka yi mai shugabanci na gari. Kuma wallahi tun da aka zaɓi shugaban Bola Ahmed Tinubu, mutunan arewa wallahi ya cire ransa da cewa 'yan ta'adda za su ƙara azabtar da shi, saboda yana ganin adalcin da za a yi. To sai ga ashe abin da muke zargi ba haka zai faruwa ba. To shawarar zan bashi, mutumin duk da ya ga baya kamnar samar da zaman lafiya a ƙasar nan, don duk mutumin arewa a yau, wallahi duk abin da Tinubu zai yi in ba ya samar mana da zaman lafiya a arewacin Najeriya ba, wallahi tallahi bayan da za a yi talaka iri na ya yaba mu gwamnati ne. Amma akwai wani abu guda, idan ta haya kake so in yi da kai a matsayina da ni baka amana na jagoranci, aikin ka bana gani ne daidai, in za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba zan kawo wanda zai iya taimaka man domin gwamnati ta yi inganci. Bai yiwuwa kullum talaka yana kukan ba zaman lafiya kawai dan an kawo dan kan an haife ka a Zamfara amma baka kishin al'ummar Zamfara, an ka ce kai ta aiki da mutumin Zamfara dan bai mutunta al'ummar jihar Zamfara. Wannan ba gaskiya ba ne. In za a tsaya a yi domin Allah, a tsaya a yi domin Allah.
Ba ganin cewar duk abubuwan da wato ya faru a baya zargi ne, ba a tabbatar da abubuwan da ake zargi. Har fadan shugaban kasa ta fito wanke shi.
Lakoro, Ina zuwa Lakoro, dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah. Wannan program da muke yi ba shi kadai ba ne, wallahi Allah zai ƙara nuna mana shi gobe kiyama. Lakoro, idan aka ce ina laifi a matsayinka na hukuma kuma kai ni me ya kamata kai? Ai ina ce za a bincike ni a gane laifin da nake yi. In gaskiya ne na yi laifi a hukunta ni, in ban yi laifi ba a bani hankuri, inda wasu dan abun yan kuɗaɗen da za a bani in je in sai mata ta shinkafa a bani, ba a goyi bana ba ko kuma a zoya man ido. Ai kullum mutunan Zamfara ya yi zanga-zanga akan cewa baya son jin daɗin wannan jagoranci, an ƙyale shi, kuma shi yake cikin azaba, shi yake kwana cikin ruwa. Ga gidanka, gidanka ya fi ƙarfinka, kuma an ce mutumin da ake gidanku shi ya gashi nan an bashi a matsayin sa na shugaba ya yi duk abin da za a samar da zaman lafiya. Iyatawa in wannan ba na ce iyatawa, kai haƙuri Lakoro, in ni ne za a yi ma wannan, in ni ne aka dora a wannan, wallahi ban san da wani ido zan kallon talaka ba. An ce in kare martabarku a matsayina da an ka ba jagoranci na samar da tsaro, in kare muku martabarku, sai yau ni kawo ban iya kare martabar nan taku, kuma na ki yarda da ban iya kare martabar nan. Duk mutumin da an ka kashe ko an ka sace ko an ka yi raping ɗin ɗiyarsa, wallahi in ni an ka ba wannan amanar, Allah sai ya tambaye ni. Don haka don in kwana ni in tashi in kwana cikin gida mai kyau, jami'an tsaro su tsare ni, amma wanda an ka bani alhakin in kula da lafiyarsa da dukiyarsa, in yana kwana cikin masifa, wallahi ni ma ina cikin masifa. Ko da wani bai gaya man gaskiya ba ya cutar da ni, wallahi ina cikin masifa, dan Allah sai ya tambaye ka.
To honorable, idan na dawo gare ka, duba da cewa za mu kalli a jiya ne wato sabon matatan mai Dangote wato ta ba da sanarwar wato rage farashin tataccen mai a wannan sabon matata na wato sharan wannan dan kasuwa wato a daidai wannan lokaci. A yaya ka kalli a wato wannan rage farashi, duba da cewa ana kallon wato 'yan Najeriya suna kallon har yanzu ko da shi Tinubu ne zai fito magana akan abin da ya shafi harkan a wato petroleum, wani abu ne wanda 'yan ƙasa suna kallon wato an riga an sha su, an kuma ƙara shan su, sun dai har gobe suna ɗaukan zargi suna jingina ma shi Tinubu akan cewa tun ranar da ya mishi mulki, kamar yadda wato a farkon shirin muka kawo shawarar cewar a da ya yi jinkiri, wato ya haƙuri ko ya zauna da sai ya shiga ofis ya tsaya ya natsu, sannan siyasan tin zaɓin abun, ko kuma ko da zai ɗauki wannan mataki, to a ce shi cire wato tallafin man shine wato plan A, a plan B a ce akwai wani abu da zai zo wato ya maye wannan gurbin wanda yan ƙasa suke kallon cewar ko da ba wancan an cire tallafi, to ga wani abin da yake za a samu sauƙi. Kana kallon wannan rage dan farashi da shi matatan man Dangote ya yi zai dan ƙara sauka abubuwa, ko kana kallon cewar dai wani abu ne wanda yake ga nan dai ga nan dai?
To na farko muna godiya ga shi mai girma Alhaji Aliko Dangote, mutum ne wanda mun san hakika mutum ne mai kishin ƙasa.
Kuma hakika daidai gwargwado yana iya ƙoƙarinsa don ganin ya za a yi a samu sassauci akan al'amuran kasuwanci a ƙasar nan gaba ɗaya. Wani al'amari da yake tafiya a Alhaji Lakoro, za ka ga cewa akan abin da ya shafi harkan kasuwanci, wato kowane ɓangare na kasuwanci na ƙasar nan akwai wasu irin mutane waɗanda suke irin su mayagun mutane ne, wanda su burinsu ba ya za a yi a taimaka wa al'umma ba, ya za a yi a taimaka ma jama'ar ƙasa su amfana da abin da ƙasa take da shi gabaki ɗaya ba. Wannan dole ne mu yarda da shi, saboda mun ga irin ƙoƙarin da za a yi. Mu a fahimtar da muka yi ma shi mai girma Dangote, mun san Dangote bai ki a ce yana sai da litan mai akan kuɗin da bai wuce ₦100 ko ₦150 ba. So amma kasancewar akwai wasu irin matsaloli da wasu irin gasa da kishi da hassada da kuma wasu matsaloli waɗanda ya tattare da wannan lamari wanda ya shafi abin siyasa ta shigo, harkan matsala ta tasu irin ta kishi irin na 'yan kasuwa ta shigo cikin wannan lamari da abubuwa makamantar wannan. Wannan gidan mai matata da na mai da Dangote ya gina kuma ta fara aiki a yanzu, ba ƙaramin tsolewa abokanan harkan kasuwancin shi ido ta yi ba, da cikin gida da wanda suke waje, musamman waɗanda suke arewa da waɗansu waɗanda suke kudu. To duk hanyar da za a bi a ga cewa lallai an daƙile haske da tauraro na gidan man Dangote take da shi wanda gurin kyautatawa al'umma a ƙasar nan, za a ga cewa ana yin wannan don a ga cewa lallai abin bata amfani al'umma ba, kuma a gaya za a yi shi Dangoten ma an so samu ne a shafa masa kashin kaza. In ka kalli yadda ake ta tabutsa akan farashin mai da ita gwamnati take bayarwa tsakanin ita NNPC da abubuwa makamantar wannan, za ka ga cewa yau a ce farashin daga kaza ta koma kaza, daga naira kaza ya koma kaza da sauran abubuwa makamantar wannan, wanda wannan ba abu ne wanda yake mai alfanu ga baki ɗaya ba. So wannan rage farashin mai da Dangote yayi, hakika muna murna da ita, ko muna fata farashin man a Najeriya ya ta koma tana ta raguwa, tana ta raguwa har ya kai gaban da za ta iya amfanin al'umma gabaki ɗaya. Wani babban masifa da yake damun al'ummar mu a ƙasar nan shine 'yan kasuwa matsakaita da waɗanda suke ƙasa, wanda suke sayarwa a kanti-kanti inda al'umma suke zuwa su sayi ɗaya da kuma kwali-kwali a hannunsu, wato wholesalers da retailers kenan, waɗanda ake kiransa waɗanda wannan kalmar a turance. In ka kalli waɗannan mutane, Hajji Lakoro, za ka fuskanci cewa lallai waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin mutanen da suke tsawwala al'amura na kasuwanci a ƙasar nan. Yau da farashin man fetur zai dawo kuɗi ₦150 ko ₦100 a ci ana sai da farashin man fetur, to sai an yi da gasken gaske kafin farashin kayan masarufi ya sauka a kasuwannin da muke zuwa muke saya. Kana taɓa mutum zai gaya maka kan cewa ai waɗannan kayayyaki ne wanda ya siya lokacin da farashin man fetur take ₦1,000 da kaza da shauransu. Ka tuna fa, kafin a tada wannan farashin man fetur ɗin ta kai naira dubu da wani abu, akwai mutanen da suka sayi kaya suna lode da kaya a store store, waɗanda sakamakon ƙarin farashin kuɗaɗe da suka yi sun ci riba na biliyoyin nerori akan waɗannan kayayyaki da suka tara. Kaga wannan rashin tausayi ne, wannan rashin imani ne. Kaga a wannan lokacin da aka yi ƙarin farashin mai, ya kamata kayan da suke aje da shi a store su sai da shi a wannan farashin. Idan sun tashi siyowa, in sun siyo da tsada, kaga sai su sayar da tsada. To ina so in tabbatar maka da cewa matsalar ba matsala ce ta gwamnati ita kaɗai ba. Matsalar ita akwai gwamnati, a gwamnatin ta akwai mutanen da ke cikin gwamnatin waɗanda suke haɗa kai da wasu shahararrun 'yan kasuwa don su gaya za a yi a musguna wa al'umma. Akwai kuma matsalar su 'yan kasuwan kansu. A matsalar 'yan kasuwan shi kan ya rabu kashe biyu. Akwai matsalar manyan 'yan kasuwa tsakanin manyan 'yan kasuwa. Akwai waɗanda suke kallon cewa don me ma za a ce Dangote ne yake da matatan man fetur kawai a ƙasar nan take aiki. Daga arewacin Najeriya muna sane da mutanen da suka fara bibiya suna kamun kafa don ganin cewa a ba su license. Ga fa kamfanin Dangote fa tana fitar da tana tace wannan man fetur ɗin da zai ishi amfanin Najeriya a kullum, amma suna bibiya har da abin nan dealers na harkar man fetur daga arewacin Najeriya, suna neman shugaban kasa ya ba su license don su dinga shigo da man fetur daga waje. Yau a gaya maka akan cewa farashin mai da ake shigo da shi daga waje zai fi sauƙi, gobe a ce maka a'a wanda ake. Kaga wannan abubuwa ne wanda ake karkata kwakwalwar talaka don ganin cewa ya za a yi abin da za a kawo cewa an cutar da al'umma da sauransu. So anan ne muke kira ga gwamnati akan cewa gwamnati tana da buƙatar ta shigo cikin wannan lamari, saboda gwamnati ce da ake yi na siyasa. Idan ta biya ma waɗannan 'yan kasuwa, su ba su da asara. Idan gwamnatin ta gushe, wani ya zo ya hau kan kujerar shugabancin mulki, za su yi mu'amala da shi saboda suna da jari, suna da kuɗi a hannu.
Kuma babu yadda za a yi shugaba ya yi harkan kasuwanci a ƙasar nan ba tare da harkan mulki a ƙasar nan ba tare da ya yi mu'amala da irin wannan 'yan kasuwa ba. Idan ma shugaba ne na mulkin soja ya zo, wanda ba ma fatar wannan, su waɗannan 'yan kasuwan za su yi mu'amala ta harkan cinikayya da mu'amala ta harka ta girma da mutunci a tsakaninsu da irin waɗannan mutane. Su muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, a matsayin shi na mutum mai tausayi, a matsayin shi na mutum mai lura, a matsayin shi na shahararren ɗan siyasa wanda tun da aka fara kafa gwamnatin siyasa a ƙasar nan yana daga cikin mutane waɗanda suka shahararru ne, wanda sun san ya kamata, wanda sun san matsalan talaka, ya duba ya gani wannan matsala da ake da shi na tataburtsa da ake yi tsakanin 'yan kasuwa a ɓangaren man fetur, a gaya za a samu wannan matsala, za a samu maganin wannan matsala. Abu na biyu shine da muke kira ga mai girma shugaban ƙasa shine akwai buƙatar ya zamanto akwai wani tsari na regulating ɗin farashi, wato wani tsari da zai ringa daidaitan farashi a tsakanin farashin kayan masarufi a tsakanin al'umma. Idan aka yi wannan, wannan zai taimaki mutane. Ba yau idan ka je kasuwa ka sayi abu akan ₦1000, gobe idan ka koma sai a ce maka 1,500, an jima in ka koma sai ka ji an ce maka ya zama 1,800. Kaga wannan akwai rashin daidaito. Wannan abu mun san ba gwamnati za ta ringa yi ba, saboda misali in ka ce za a ringa bi kanti kanti ne, ai an fara yi a kwanakin baya, irin su Sahad a nan Abuja da sauran gurare haka na za ga an shiga wasu gurare an kukkulle, kuma saboda me? Saboda basu farashin da suke ɗaurawa akan abubuwa irin an dan samu matsaloli da kantuna da dama wanda aka bibbi a nan Abuja, babban birnin tarayya da kewaye, wanda aka fara irin waɗannan abubuwan da sauransu. To in ka ce za ka yi wannan da baki ɗaya, kanti ne za ka je ka yi wannan? Idan ka yi a cikin babban birnika, birane, idan ka tafi a kantuna da suke anguwanni da shauransu, wa zai je irin wannan abubuwa da shauransu? Yana da kyau na farko dai al'umma mu ji tsoron Allah. Mu kamar yadda na faɗa, matsalar tsaron Najeriya tana hannun shugabanni ne na al'ummar arewacin Najeriya, da malamai da sarakuna da 'yan siyasa da tsofaffin shugabanninmu gabaki ɗaya. Wannan alaki ta ta'allaka a kansu. Idan haka kuma zalika matsala na talauci da matsala na hauhawan farashi, wallahi wannan matsala ce wanda take addaban take tsakanin waɗannan shugabanni na 'yan kasuwa. Idan 'yan kasuwa suka yi kan cewa za su taimaka, za su tausaya, za su sayar da kayayyaki akan kayan masarufi akan daidai farashin da talaka zai amfana, wallahi za su yi wannan. So muna kira a gare su su ji tsoron Allah gabaki ɗayansu, su ga cewa sun yi abin da al'umma za su amfana gaba ɗaya.
A kwanaki tsohon shugaban Musa Olusegun Obasanjo ya ce tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa gwamnatin da wato 'yan ƙasa wato suke wato talaka suke shan wahala, suke shan raɗaɗi, duba da irin wato rashin manufofinta a wato masu kyau ba. A ɗaya ɓangaren ko mun kalli wato jigo a jami'ar adawa ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, lokaci bayan lokaci shi ma yakan fito ya wayar ma da 'yan ƙasa kai akan wato gazarar a wato ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Anya kana kallon ko jam'iyyar naku na APC 2027 kamar ko jam'iyyar PDP ba ta ga ko osin da za ta shige ko kuwa?
To, abin da ya kamata ka gane shine a siyasance duka waɗannan bayanai da kake yi, waɗannan mutane shugabanni ne na siyasa. Da Alhaji Atiku Abubakar da shugaba Olusegun Obasanjo, dukkanin waɗannan mutane shugabannin nan guda biyu mutane ne masu kima a idan al'ummar ƙasar nan, kuma suna da tasiri, maganar su kuma yana da tasiri a zukatan al'umma gaba ɗaya. Amma dukkaninsu in ka kalla, da Alhaji Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo, mutane ne da suka fito daga jam'iyyar adawa ta jam'iyyar PDP. Ka san Hausawa suna cewa wai shi abin faɗi tudu ne, sai ka tsallake naka za ka ringa hangen na wani. Damammaki da suka samu a wannan lokaci da barna da rashin ɗaura ƙasar nan akan tafarki madaidaiciya, kama karya fa aka dinga yi a wannan lokacin, wanda idan ya tafka wani mummunan kuskure, babban abin da zai kafa hujja da ita shi sai ce kun san fa ni soja ne, ban taɓa yin wani mu'amala na abin da shafi mulkin demokuraɗiyya ba. In ya tafka wani kuskure a wannan lokacin, sai ya ce ya fake da cewa ai ita wannan demokuraɗiyyar jinjirin demokuraɗiyya ce.
Amma 'yan Najeriya suka iya ba da misali kamar a suka iya ci su sha kuma su kwanta sabanin wannan gwamnati na wato APC.
Babu wani irin Idan ka haifi ɗa, idan ka haifi ɗa, abin da ya kamata idan ka haifi ɗa, in ka haifi ɗa, to a lokacin a wani gwamnati ne aka haifar da matsalar Boko Haram? Lokacin da jam'iyyar PDP take mulkin ƙasar nan, wanda ga har yanzu nan ta da ba al'umma. So waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ai tana da tushe. Duk abin da yake da tarihi yake da tushe, sai abu silsila daga ina wannan abin ya fara. So kaga idan aka ɗauki abu wanda yake lalatacce aka baka, ba shi ne matsala ba, nan ne babban matsalar ta inda zaka samu ka gyara. Amma su abin da suke kallo shi ne da su ne a mulki da sun yi haka, amma lokacin da suke mulki sun yi hakan. Wannan shine abubuwan da nake so in gaya maka. Idan ƙasar nan tana so ta ci gaba, irin waɗannan mutane idan sun zo sun yi magana, a saurare su a matsayin su na shugabanni. Abin da suka faɗa sai ka raba shi kashi biyu, dan maganganun su tamkar hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa.
So idan ka duba ka gani, abin da ya kamata a yi amfani da shi sai a yi amfani da shi. Kuma kamar shi mai girma shugaba Olusegun Obasanjo, a matsayin shi na mutum wanda yanzu yake gefen mulki, yake bayan fage, yake kallon yadda ake tafiyar da wannan mulkin da sauransu, in har yana so ya taimaki al'ummar ƙasa, in yana so ya ba wa gwamnati shawara, shi ya san hanyoyin da ake bi ake ba wa gwamnati shawara, saboda shi ma shugaba ne. Ya yi shugabancin ƙasar nan a mataki na mulkin soja, ya yi mulkin ƙasar nan a mataki na mulki na shugaba na mulkin farar hula. So babu wanda ya kai shi cin gajiyar ƙasar nan fiye da irin waɗannan mutane. Idan za su ba da shawara, akwai kafofi da hanyoyi da suke bi. Doka, constitution na ƙasa ta ba da dama. Akwai zama da ake yi na me yake da suna National Council of State. A wannan gurare ya haɗa tsofaffin Majalisar magabata, alƙalan alƙalai, tsofaffin shugabannin ƙasa da dai makamantan waɗannan abubuwa.
Majalisar magabata.
So irin waɗannan mutane da gwamnoni za a zo a zauna a ba da shawara. Wannan kafa ce ta farko. Kafa ta biyu, babu yadda za a yi a ce ya rubuta a rubuce ko kuma ya nemi ya gana da shugaba Bola Ahmad Tinubu, yana so ya bashi shawara akan ya za a magance matsalar tsaro ko a magance wani matsala na matsalar tattalin arziki a ƙasar nan, a ce mai girma shugaba Bola Ahmad Tinubu ba zai bashi daman yayi wannan ba. So wani lokaci akwai maganganu waɗanda ake yi wanda muna kallon irin waɗannan maganganu a matsayin maganganu ne na siyasa. Mutum ne zai je yana yin magana saboda ya samu sympathy ga makansa, wato yana nema ma kanshi suna, yana nema ma kanshi wani abu na ƙayatarwa, wai yana ta yawai talaka ihu. Tun da ake cikin talauci a jihar da Olusegun Obasanjo yake a nan Abeokuta, ka taba je an ce maka ai duk ƙasar nan yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da manyan gonaki? Ka taba je an ce maka ga wasu gidan marayu, ba fa al'umma waɗanda suke da uwa da uba da suka kasa ci ba, less privilege, ba irin waɗannan ba, orphans and vulnerable ma, irin mutanen da ba su da irin sun rasa iyaye, ai akwai gidajen marayu. Ka taba ji an ce maka shugaba Olusegun Obasanjo ya ware wasu buhuhunan shinkafa ya kai irin waɗannan gidajen marayu a yi wannan?
Ba gani.
To irin waɗannan mutane su ne suke zuwa Irin waɗannan mutane wasu ne suke zuwa suke gaya wa mutane akan cewa wai suna magana domin ba komai ba ne suke yin wannan akan suna yi ne don su nemi sympathy.
ƙarƙashin ƙasa. Ina zuwa, in ka kalli yadda shi Obasanjo yake, wani mutum ne wanda in yi ga gaskiya, kaga in yi ga rashin gaskiya, kamar shi wato ya riga ya zama jikin shi. Kun ka kalla ko gwamnatocin baya ka yake, lokacin Jonathan, lokacin tsohon shugaban sa Malam Muhammadu Buhari, haka kuma lokacin kuna wato Asiwaju Bola, ba ka gani shi mutum ne wanda yake in ya ga rashin gaskiya yakan fito wato
In kai mai gaskiya ne.
Eh, kafin ka bani amsa, tun ɗazu na ga kuma bakin shi wato yana da kuma to shi ma kafin mu zagayewa da amsa, yanzu mu ɗan hutun da ke cikin lokaci, dole sai an dan sha ruwa dan na ga alamar zauren ya ɗauke da yawa. To masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV da ke zuwa muku da kawo wato a cikin shi na siyasar da ke zuwa muku kai tsaye da wato a daidai lokaci. Yanzu kuma kun ga yadda wato muka tattauna wato tare da bakin namu, wato mun kasance tare da wato da muna wato muna tare da wato Honorable Kabir, wato ai Honorable Muhammad Kabir, wato jigo jam'iyyar APC, a yayin da wato yake ta cewa lalle Asiwaju Bola Tinubu ya kamata lalle wato a tafa mishi saboda wato irin a gurin wanda yake wa al'umman kasa, yayin da kuma wato shi ko kuma Suleiman Adebayo shi ko yake na cewa lalle ilalla musamman abin da ya shafi harkan tsaro, saboda ya fito daga Zamfara, lalle yana da kyau wato a ce a gyara musamman wato kujerar nan ta wato ƙaramin minista wato Matawalle. A to masu kallon mai za mu dan jirutukan lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora a dakacin muna da sannan za mu buɗe layi domin ku shigo kuma wato ku toba albarkacin bakin ƙarin bayani ko kuma haske ko kuma tambaya ga bakin namu. Ku dakacin mana damuwa nan ba da jimawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma a wato shirin namu a wato zai wato masu kallon mu, yanzu ga lambobin mu na kan gaba kan wato akwatin talabijin ku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, karin haske ko kuma tambaya wato ga baki dangane da wato abubuwan da muka tattauna da su wato a daidai a wannan lokaci. To barkamu da dawowa.
Barka da wannan lokaci.
A wato kafin wato in dawo gare ka wato comrade, duk da na ba wato Honorable Kaba ya yi cara ɗaya, amma ga wani mai kira, bara mu yi muke tafi da shi.
Na'am.
Da wa muke tare? Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wato a marasa a wannan mai kira. A comrade, idan na wato a dawo gare ka, a duba da cewar ɗazuna ma wato shi Honorable wannan tambaya akan abin da ya shafi wannan wato rage farashin wato mai tataccen mai da wato shi a wannan babban attajiri yayi wato Alhaji Aliko Dangote, kasancewan ka ɗan Najeriya, a kana kallon wannan rage farashin mai da ya yi a kamar zai wato kama talakan Najeriya dan wani sauƙi, ko kana kallon tunda ba wani rage na ɓangaren gwamnati a hukumance ba, kana kallon dai wato jiya yau ne?
Ha, ai shi wannan wato rage farashi kusan in ce ma an raina wayan dan Najeriya ne.
To kafin ka ci gaba, ga wani mai kira. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lukoro, barka da rana, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri tare da waɗanda suke taya ka hira, bakin ka, barkan su da rana.
Na'am makoci na, barka da wannan lokaci, ya sanyi?
Masha Allah, kana tare da Abu Uba mai kantin sauƙi ta mai jihar Katsina.
Na'am, to muna tare da kai Aboga.
Yau ina ba bai barka da ƙoƙari wannan zuwa wannan gida.
Ina ansa, mai kantin sauƙi.
Tare da wanda kuke tattauna da shi wata gaskiya ni na ji irin abubuwan da aka tattauna a kan shi, to amma shi wannan mai goyon bayan gwamnati wanda yake ta cewa ko shi Bola Ahmed Tinubu yana kyauta ma 'yan ƙasa ko yana wani abu, shi ma har cikin zuciyarsa na tabbatar da cewa faɗi yake yi, amma ba abin da ke cikin zuciyar shi ba ne, yana faɗi ne abin da ke baki. Saboda wannan gwamnatin tsakani ga Allah ba ta taimakon talakawa ce ɗungurun gungunta.
Na'am.
Ba ta yadda za a yi gidan ya kama da wuta, yana ci da wuta, a ce ga kuɗin da za ka samu taimako domin ka kashe wannan wutar, amma ka tashi ka koma ƙasashen Turai. Kullum kwanan duniya na arewacin Najeriya ta na kamawa da ita, duk irin bala'o'in na kan mutanen arewacin Najeriya yake karewa. Duba ga cewa arewacin Najeriya ita ce ta kawo wannan gwamnatin, ita ce ta zaɓi wannan gwamnatin. Amma ina mai tabbatar maka har shi wanda ke kare gwamnatin ba zai faɗi abu ƙwaya ɗaya tilo shi ba wanda zai ce gashi gwamnatin tarayya ta yi kuma ya amfana da shi ba. Shi ba yana faɗi ne domin abu ta zuciya na cikin zuciya. To wannan gwamnatin a naira a kwabo wannan gwamnatin ta ba na tanta kwabo. Sai maganar shi wannan farashin man fetur da Dangote ya rage. Lallai wannan abin jinjinawa ne, kuma ya yi abin da ake so, wanda yake ma gaskiya kan Allah an banda gwamnati ke dan kawo mishi tangaɗo akan abubuwan da suke da farashin din ba ya farashin din ya rage ya biyu shaka. Kuma wannan farashin da aka ce a rage ₦20, to wannan ₦20 din ba wani abu ne akan ɗan ƙasa a ce a rage ₦20 wai shine zai sassako da wahalar da ake fama da shi. Wannan gaskiya ba shi ake yi ba. Duk farashin da za a ce an rage, ya kamata a ce gwamnatin tarayya ita ce za ta zo ta ce ta sauko da man fetur ɗin akalla ta rage ₦500 ko ₦600. Ina mai tabbatar maka arziki zai fara farfaɗowa kuma ya taso. Amma dukkanin irin ƙudurin da Bola Ahmed Tinubu yake yi ba na ci gaban ƙasa ba ne, kuma duk kusa da ainihin duk kusa da arzikin ɗan Najeriya ne wannan. Ba wani inda za a ci gaba kan wani tsari. Wannan shi ne muke cewa Allah dai Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu, ba irin wannan shugabannin ba. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya Aboga da wannan gudunmawar ka daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kiran na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Nura ya Daura.
Na'am, Nura ya Daura daga jihar Katsina, muna tare da kai.
Madalla.
Me gudunmuwanka?
Na ni gudunmawa ta shine maganar ƙarin mai da ragin mai da Dangote. Gaskiya ba na ganin akwai wani sauƙi da zai zo don Dangote ya rage ₦20 a farashin litan mai.
Ba ganin ragi ko naira 1 ne ana samun sauƙi?
Gaskiya ba a samu. Ragin ya wuce a ce an samu idan an rage ₦20 a lita.
To ka fi so a ƙara kenan?
Taimaka talaka ko ya iya taimaka, ya fi sanin hanyar da zai biya taimaka ba ya rage farashi daga na 990 zuwa 970.
To amma kana ganin shi ba gwamnati ba ne, dan kasuwa ne.
Shi ba gwamnati ba ne ba. Ai tallafi ko kuma agaji ba dole sai gwamnati ba. A yanayin da ake ciki ba dole sai gwamnati za ta tausaya talaka halin da yake ciki ba. To in zai taimaka ko kuma nema talakan Najeriya sauƙi ya sani, amma ba fito cewa rage ₦20 ba.
Yanzu ka fi so ya ƙara kenan?
Gaskiya ya maida ta kuma ko kuma ya baɗe ₦80,000 kowa ya huta.
To muna godiya.
Eh, na gode. Tashi lafiya.
To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum. An tashi lafiya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ibrahim kuke tare da shi daga Taraba State, ƙaramar Wukari.
Na'am, to muna tare da Malam Ibrahim, Malam Ibrahim daga Taraba.
Abin da nake so fada shine kaga maganan Obasanjo da ya fada. A fitar da maganan siyasa, ƙasar nan ba ta taba shiga talauci da yunwa kamar mulkin Tinubu ba. Ƙasar nan ba ta taba shiga wani matsala kamar mulkin Tinubu ba.
Yanzu kai ma ka yarda da maganan Obasanjo kenan?
Na yarda da maganan shi 100%. Mu bar maganar siyasa ana goye ma Tinubu baya a ce wai ai Obasanjo lokacin shi mai yayi, lokacin Obasanjo ai kowa ya san ƙasar nan ba ta taba shiga matsala irin haka ba. Kowa sai walwalan ƙasar nan, yan ƙasar nan suna jin daɗi, yan ƙasar nan kuma suna abin da yake so, ga zaman lafiya a ƙasar nan. To yanzu mutum ya kawo rashin zaman lafiya, ga rashin zaman lafiya, ga yunwa, ga talauci, mutum ya zo ya ce ba magana Obasanjo ba daidai ba saboda siyasa. Mu bar maganar siyasa, Obasanjo ya fita ya faɗa gaskiya, kuma mun goyi bashi 100%. Magana kuma wanda ya faɗa da cewa wai Christopher Musa Ya fita da cewa ya fara magana a kai waɗanda suke hana hukuma su yi aikinsu. Ya fara gaskiya, wannan yana da gaskiya gefen shi inda ya faɗa. Mai yasa shugaban kasa bai bashi baki da cewa duk wanda ka san shi a ja kama shi ba? Umarnin shugaban kasa yake bi, don shugaban kasa na dora shi a wurin. In bai bi abin da ya faɗa ba, zai iya saukar da shi. Ka gane ko? Shi ne shugaban kasa, shi ne chief security na Najeriya. Bai da zuwa sai a cewa Christopher Musa ya fara gaskiya, a ba shi kuma mana. Duk wanda in ka gan shi yana da matsala a kan harkar tsaro, zai ka kama shi, sai mu san da cewa an riga an ba shi kuma. Yawa, to gudunmawa kenan, a tashi lafiya.
To muna godiya Ibrahim daga jihar Taraba a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Suna tare da ɗan Sabo da Plato, karamar kumar Wasai.
Na'am, to muna tare da kai, me gudunmuwar naka?
A gaskiya mai magana wanda ya kare yanzu, wanda ya gama magana yanzu, na saurare shi kuma na ji.
Na'am.
Yana magana cewa lokacin Goodluck, lokacin Obasanjo, lokacin Obasanjo ai Plato tana kusa da Wukari ne. Yawwa, rikici a Plato, rikici a Plato an kai shekara 4 ana rikici.
Na'am.
Faɗan kabilanci lokacin Obasanjo bai komai ba, bai ɗauki wani mataki ba. Har kuma ana son kamar kasan nan ta rikice wannan faɗan Plato a lokacin Obasanjo. To bai magance komai ba. To don yanzu kuma wannan Tinubu ya zo da wannan ɗan damuwan ya ɗan shiga, ana ta yi ana ta buri bayanin maganganu wadda ba kai ba gindi, kamar yadda shi ne magana wanda yake zaune a wurin yana cewa ai shi akwai taron shugabannin ƙasashe da tsofaffin shugaban ƙasa da wasu wadda dai manyan mutane, manyan mutane.
Taron magabata.
Ya kamata a kai magana a wurin, a zanna a yi magana a wurin. Ga shawaran da za a yi, ga shawaran da za a yi. To amma ba a yi ba, zo ya fito filin jama'a kawai na ta bayani, kuma ya riƙe shugaban ƙasar shekara 8. Ya zo yana kalandin ɗin shugaban ƙasa na yanzu.
Amma ba gani ya ba shawara ne akan a gyara, ba wai ya ce ni kaza ba?
Da yi da shawarar kenan, ya ba da shawara, ya ba da shawara, amma shi ne magana na kusa da kai ga inda ya kamata ya ba da shawara. Taron su an kira ka taron shugabannin ƙasa, a wurin zai ba da shawara, amma ba su fito duniya kurin ya ce ga shawaran da za a yi ba. Za a gyara miki ne.
Na'am, to
Abu da gyaru ba a wannan wanda yake fara kafofin watsa labarai.
Na'am, to muna godiya da gudunmawar naka a lokaci.
Yawwa, na gode.
A huta lafiya.
Na gode. Yawwa, na gode.
To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba kafin mu dawo ka gurin bakin namu. Da muke tare? Da muke tare? Da muke tare?
Salamu alaikum, suna na Usman Muhammad daga nan Abuja.
Na'am, to Malam Usman, muna tare da kai.
Yawwa, maganan Obasanjo da kuke yi, maganan Obasanjo da kuke yi, mu ba maganganun shi da surutai ne na ruɗu ya dame mu ba. Ina dala biliyan 16 na wutan mutane? Ina dala biliyan 16 na wuta wanda aka yi lokacin shi aka sace, ba wuta ba. Wanda wannan biliyan 16 duk wata African sub-region kowa na samun wuta.
Na'am.
Mutum ya fito yana surutai, yana neman defense har lokacin shi ya kare ya tafi lahira, ana gama mutane maganganu na ruɗu. Biliyan 16 har yau an gobe mutumin da daidai a kama. Mutane saboda ba doka ba oda. Sa'annan yanzu ɗan arewa ne zai fito yana mana magana wurin Tinubu, sai.
Mun ga 2027 ɗan arewa, in bakin uwa muke da shi na zaɓen Tinubu ya dawo mulki.
Na'am.
Mutane na nan na mutuwa a karkara ko ina, babu abincin ci, sannan wani na kawo mana magana wai Tinubu kaza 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 kaza. Sai mun ga wani mai bakin uwa wanda uwar shi ta tsine ma 2027 ya zo ya ce wai zai dagala ma wai Tinubu kuri'a wai ya dawo mulki. Allah, Allah, Allah ya isa, Allah ya isa.
To muna godiya da wannan gudunmawa na ƙarshen lokaci. Muna godiya. To kafin wato wannan shine mai kira na ƙarshe, daga shi kuma za mu koma ga bakinmu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, da tare da kai da manyan baki, barkanku da rana.
Na'am to.
Muna amsa.
Na'am, to muna tare da kai babana.
To sannan ku da kori ɗana.
Na'am.
To farko dai ni ina bayan babban bako da yake bayanin cewar ina goyon bayan a ci bashi.
Na'am.
Bashi kamar da ya faɗa ba laifi ba ne. Kuma mai abin biya shi ake ba bashi. Najeriya muna da abin da za su biya bashi. Saboda haka babu hujja da 'yan Najeriya za su riƙa karɓar kafa suna cewa kada a ciwo bashi. Ya zama dole a ciwo. Domin kamar da ka faɗa za a cike gibi na kasafin kuɗi ne. Ko kuɗin da 'yan Najeriya za su rinka tsayawa tsayuwa irin ta daka. Giɓin nan da ina da ina za a kuɗin mai da insurance. Sai ina cewa su duba a ce a kuɗin ne idan an ciwo za a cike giɓin da za a siya 'yan majalisu motoci. Sai 'yan Najeriya su ca ce su ba su da a cewa 'yan majalisu motoci ba, sai dai suna sa ɗauki kuɗin nan a saka shi a ɓangaren wutar lantarki misali. Kuma alhamdulillahi Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa mutum ne mai sauraron al'umma. Ko muna so ko ba ma so yana kwatanta adalci wajen sauraron jama'a. Idan aka taru aka ce ba a san kaza, ina cewa ya janye. To kaga al'ummar ƙasa kamata su rinka duba menene mafi muhimmanci a cikin gibi da za a cike.
Amma baka gani maganan wato wannan haraji na VAT da gwamnan Arewa suka tsi da matsaya kan ba sa so, yanzu ya dage akan wato dole majalisa sai ta amince, ba ganin nan gurin kamar ya wato kunyata su ne a idon duniya?
A bar majalisa ta yanke hukunci. Shi ba zai janye ba, ce amma a bar majalisa ta yanke hukunci. Ai kaga idan ya ce ya janye wani abu ne wanda yake haƙƙi shi nan a kai a matsayin shugaban ƙasa, amma su waye suke da haƙƙin tabbatar da wannan wakilan jama'a da aka ɗauko daga jihohi daban-daban? Su ya wa ice idan sun ce bai cancanta ba, na tabbatar Ahmad Bola Tinubu zai haƙura. Suna da sauraron al'umma. Kuma magana ta gaskiya, kamar da muke magana tsaro da babban bako ya kawo Kebbi, mutanen nan a al'ummar Kebbi magana ta gaskiya sun yi abin yabawa. Amma ɗaya daga cikin abin da yake da jawo matsala a arewacin Najeriya gwamnoni ne. Gwamnonin mu ba sa tsayuwa irin ta daka akan matsalar da ta shafi jihohin. Misali, akwai jihar da za ka je ka tarar ana ta dambarwar siyasa tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna. To daga ƙarshe sai an gama shekara 4 sabon gwamnan bai ɗaga abin da iya al'ummarsa ba, ta gama a rikici. Ya kamata mutane su rinka koyi da siyasar jihar Kano. Misali in baka kwanan nan, ina jin ko a jiya ne ko a shekaran jiya, Barau Jibrin ya raba wa 'yan sanda babura guda 1000 a kan raba a kan tsaro a jihar Kano. Kuma magana ta gaskiya, ko da ban ji gwamna ya fito ya yaba ba, amma abin yabo ne. Domin mu haɗuwa ake kan ɗaki ne, sai an yi taro a ɗaga a ɗora kan ɗaki, a ɗora a kan ɗaki. Ya kamata gwamnoni su rinka haɗuwa su kau da siyasa, su kau da siyasa. Wannan kawo, wannan kawo, a ba da gudunmawa a jiha, jiha ta tsallake daga cikin taskun da ta shiga. To magana ta gaskiya, ni ina so da laifin gwamnoni a harkokin da suka shafi jihohi. To da wanda kake kira da 'yan Najeriya su rinƙa shugaban ƙasa Bola Ahmed uzuri akan cin bashin nan.
Na'am, to muna
In ya sake bibi kasafin kuɗin, me za a yi, me za a yi, me za a yi, jama'a su dage su ce da mai da ai kaza ba. Amma kullum a riƙa takara ce bashi, Allah na tuba mu kora ba gwamnati mai kari. Sai ka ɗauki albashi, sai ka ga baki ɗaya babu nama a cikin abin da ka kashe a wata. Saboda Allah da nan ba za ka je ka ciwo bashi ka ci nama sau ɗaya a sati ba. Dole ka duba kasafin da kai na gidanka, saboda duk ta ƙare a cin shinkafa ne da koko da kosai. Daga ƙarshe ba za ka ci nama ba a wata, dan ka je ka ciwo bashi a rana ko a sati an ci naman kaza ka yi laifi? Ba kai laifi ba da koro. To dole ne shi wanda ita da abin biya je ci bashi, amma ta me da me zai amfani da wannan bashin, akan me zai kashe kuɗin, shine abin tambaya.
Na'am.
So dole muke muku fatan alkhairi, nake manyan fatan Allah ya sa su lafiya, Allah ya mai da su gidajen su lafiya, a wuni lafiya.
Na'am, to a huta lafiya.
A honorable, idan na dawo gare ka, a duba da cewar lokaci na nuna mana kaman alamu, wato a kwanan nan ne aka gudanar da zaɓen gwamna a jihar Ondo, a yayin da jam'iyyar wato APC da ke riƙe mulki a jihar ta ƙara ɗarewa kan kujera. Kwatsam sai aka hangi gwamna da tawagan shi sun zo nan wato shirkwatar hukumar zaɓe, wato sun amshi a shaidar lashe zaɓe. A wannan guri an hangi wato wannan shi shaidar lashe zaɓe ya nuna ma wasu, amma kuma sai aka sun ido biyu da shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yayin da wato sai ya miƙa mushi wannan shaidar lashe zaɓe. A kana kallon wannan kamar ba wata doka ce a jam'iyyance wanda shi gwamnan ya taka ko kuma ya karya ba, ko a matsayin ka juga jam'iyyar APC kana kallon wannan abin da gwamnan ya yi ya dace?
To wannan ai in ka kalli abu, misali zaka ce yayi rashin da'a kenan ko kuma rashin girmamawa ko wani abu makamancin wannan. Babu, ya danganci daga yanayin yadda zaka kalli abin da kuma irin yadda ka kalli Abin zai iya baka fassara.
Wato duk yadda ka kalli abin kawai zai baka fassara.
Amma abin da nake so ka sani shine mai girma a shugaba Umar Ganduje, Umar Abdullahi Ganduje ya taka rawan gani dan musamman tarewa ya a wannan jiha, kuma bayan an karɓi wannan jiha ya ba da hasashe na jihohi guda biyu wanda za a karɓa a wannan yanki, wato jihar Osun da jihar
Abdullahi Umar Ganduje. Amma PDP sun ce taron dangi kuka musu.
Eh, in ma taron dangi ne, ai abin da muke tunanin cewa ya kamata a samu kenan daga wurin su. Wato yana da kyau ka gane cewa idan za a yi adawa, kullum ina kira da kan cewa a yi adawa mai tsafta. Idan abokin adawar ka a ko wani abu na alkhairi wanda yake yi ko kuma wanda ya dace ya yi da shauransu, so ya kamata kai ma kai koyi daga irin wannan abin. Kuma idan ka ga mutumin da ke kan gadon mulki a yau, Allah ne ya ɗora shi akan wannan gadon mulki. Ai da jiya jam'iyyar PDP ne a gurin, yau kuma jam'iyyar APC ne a gurin. So idan yau sun ga akwai wani abubuwa na kurakurai da jam'iyyar APC take yi, ba kuma za ka yi ka ta ihu da wani abu makamancin wannan ba. Dukkanin shawarar da za ka bayar shine ya za a yi ka bayar shawara inda gwamnatin za ta dawo da hankalinta ta yi abin da ya kamata al'umma da ƙasa gaba ɗaya za ta amfana. Saboda yin haka sauƙi ne ga jam'iyyarka da kuma kai kanka. In na ce kai kanka, ina bada misali da mutane kamar su mai girma Alhaji Atiku Abubakar kenan. Yau idan ƙasar ta ɗauru akan tafarki na daidai, tana tafiya a daidai, sai Ubangiji Allah ya kaddari cewa bayan mai girma shugaba Tinubu ya gama mulkin nan, mulki za ta koma hannunsa ne. Tsakani da Allah, shi kanshi ya samu sauƙi ko bai samu ba? Ya samu sauƙi. Idan ya zo zai ɗaura ne daga kan sauƙin da al'umma suka samu. Amma idan aka koma ana yin abubuwan na siyasa, ana ba da shawara, amma irin ba da shawaran dan neman sympathy ko kuma neman popularity ko kuma nuna wa al'umma akan cewa wane bai iya ba, ai ni ne zan iya da wannan, kai ma sai ka iya zuwa kan gadon mulkin, Allah ya jarabe ka da wani abin da ba za ka iya ba. Ina magana akan wannan. Bayan haka ina son ƙara sanar, ina son ƙara nanatawa a cikin wannan shirin, matsalar arewacin Najeriya na arewacin Najeriya ne. Daga cikin masu kiraye-kiraye akwai wanda ya magana, yake magana akan wannan bashi wanda ake so a kai, wannan batun maganan VAT wanda shi mai girma shugaban kasa
Arewa suka ce ba su yadda ba.
Wannan abu ne wanda aka tattauna ta a Economic Council na ƙasar nan, wato wani zaure ne na tattalin arziki wanda mai girma mataimakin shugaban kasa shi yake jagorantar wannan lamari. Kuma gwamnonin nan su ne kamar 'yan majalisun shi, waɗanda da su ne ake zauna ake tattauna akan abin da ya shafi haraji da dukkanin wani al'amari da ya shafi tattalin arziki na ƙasar nan gaba ɗaya, ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa take. So kuma sun duba sun ga cewa wannan abin bai yi ba, kuma suna ganin ba su gamsu da wannan ba. Wannan haɗin baki ne na gwamnoni gaba ɗaya. Yanzu majalisu ɗin nan misali, sai aka ce aka yi wannan abin majalisa, kuma wannan abin zai kawo illa ne ga arewa. Ka tana fa arewa ɗin daga cikin jihohi 36 tana da jihohi guda 19. Yan majalisun nan mu muka fi kowa ne yan majalisun wakilai, mu muka fi kowa yan majalisun dattijai. So me ya kamata su yi in ta zo wannan gurin? Sai su hamɓarar da ita, saboda ba zai amfani al'ummar su ba. Wannan shine al'amari da muke magana akai da shauransu. Ba ma goyon bayan dukkanin wani tsari wai dan muna cikin jam'iyya a ce wai tsarin za ta zo ta musguna wa mutane, mu ce mu muna kallo, mu ce wai mu ba za mu yi magana akai ba. Wallahi za mu yi magana akai, kamar yadda muka magana akan maganar cire tallafin mai, man fetur. Wannan hakika ya jawo matsaloli, ko muna ganin an cire wannan tallafi ba tare da wani tsari ba. Akwai tsarin, amma tsarin rashin tausayi ya shiga ciki, saboda yayin da aka cire tallafin mai din, dukkanin gwamnoni da ke ƙasar nan gaba ɗaya ba su taɓa samun gwamnan da suke samun maƙudan kuɗi irin kuɗin da ake samu a lokacin da shugaba Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. Amma me suke yi da kuɗaɗen? Kaga su ne ya kamata a ce sun fitar da ayyukan yi, sun taimaka ma ƙananan hukumomi, an ba matasa, an ba mata, an dinga jin empowerment, billions of naira suke karɓa a kowane watanni. Kuma wannan riba ce na cire tallafin mai ɗinnan da aka samu gaba ɗaya da
Na'am, to kamar da gurguje, idan muka dawo gurinka cikin minti 1, a wato kwanan ne aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi jihar ka ta Zamfara. Shin ka gamsu da yadda aka ce jam'iyyar PDP ta cinye komai duk?
To, a zahirin gaskiya, yadda ake gudanar da zaɓuka wato a ƙananan hukumomin mu a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya, gaskiya akwai ayoyin tambaya, saboda kusan in ka duba yadda
Amma ba ganin an ce duk wanda ya samu rana fa ya shanya.
Ai duk ranar da zaka shanya ba za ka tuna na wato gobenka ba. Wannan ranar kai za a tausaya ma da ita, saboda bai yiwuwa a ce idan kana da ƙarfin mulki a ƙasa ko kuma a jiha, a ce shi kuma wanda baya da mulki sai dai kawai ka sa kafa ka take shi, ka take masa haƙƙinsa wanda kundin tsarin mulki ya bashi, ka take masa haƙƙinsa na yana ɗan adam. Saboda wannan zaɓe da an kai a ƙananan hukumomi, a zahirin gaskiya akwai son zuciya a ciki. Bai yiwuwa a ce a jiha akwai kowace jam'iyya wadda kundin tsarin mulki ya amince ta hito ta yi zaɓe, amma a ce jam'iyya ƙwara ɗaya ita ce za a cewa dukkanin kujeru na ƙananan hukumomi wannan jam'iyya ita ta lashe wa'annan kujeru.
To kuma da duba da yanayin lokaci, Muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu.
A zahirin gaskiya ba adalci a ciki. To, alhamdulillah.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da kuma kawo wannan shiri na siyasar mu a yau. Kun ga yadda wato muka babbaje komai wato a wannan zaure na siyasa. Da fatan Allah ya kai mu gobe za ƙara kasancewa da wato sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na wato siyasar a yau, daidai wato misalin ƙarfe 1 wato na rana. A madadin bakin namu wato daga can gaba, wato Honorable Muhammad Kabir Abubakar, jiga jam'iyyar APC, wanda ya shigo wannan zaure. Honorable, muna fatan za ku yanda ku lafiya, Allah kuma lafiya.
Insha Allah, Muna godiya da wannan dama.
A na biyu kuma shine sai kuma wato Comrade Suleiman Ada wato Magaji a Dubayo, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma da wato ga jihar Zamfara. Comrade, muna fatan da ku lafiya, Allah ya kuma da kai lafiya.
To, alhamdulillah.
To duka a madadin su, a wato a madadin kuma gwamnati ta Kaftan TV ta kan bamu nauyin kawo muku wannan shiri, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu ko na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.